Malam Umaru. Kwangwalan Mai Aduwa Local Government. Bakin boda.
Na'am. To ya hada-hada take a nan?
An kai daɗe, hada-hada ta ja baya. Tsakanina ga Allah, hada-hadar da ake yi a da, matsalar da muka samu ta rufe boda na, ranka daɗe, ba ƙarama ci baya muka samu ba.
Kamar ya?
Kamar mu ma'aikata masu aikin mota. Ranka daɗe, a da ina tabbatar maka da cewar kamin a kai ga wannan matsayin, tun daga ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma, wallahi tallahi sai mu tada mota ta fi 30, saboda waɗannan 'yan uwanmu da ke haurowa muna samun yadda ya kamata tsakaninmu da su. Amma yanzu wannan da aka samu wannan matsalai, wallahi sai tun daga ƙarfe 6 har ƙarfe 5 sai bai wuce mu tada mota bakwai ba wadda ke zuwa Kano a nan bakin boda.
To, da waɗanda suke zuwa daga ina suke zuwa?
Daga Nijar suke shigowa, ranka ya daɗe.
Yanzu ba
ne abokan hudda.
Yanzu fa?
Yanzu ba su zuwa.
To me ya faru?
Abin da ya faru, rufe boda da aka yi, ranka ya daɗe. Waɗannan abubuwan da suka faru, waɗanda mu ma kanmu ba mu ji daɗin shi ba, mu ma kanmu 'yan Najeriya da ke zaune bakin boda, wallahi ba mu ji daɗi ba.
Ya zumuncin ku yake da su?
A alaƙar mu, ranka ya daɗe, ai kamar uwa ɗaya uba ɗaya da muke da su a halin yanzu. Ana roƙon gwamnati akan bisa ga waɗannan al'amura. Mu ba 'yan Nijar aka takura ma ba, mu 'yan Najeriya ma na bakin boda kamar mu aka takura ma, ranka ya daɗe. Saboda nan ne muke samun abincin da muke ci, nan ne ma'aikatanmu, nan ne muke hulɗa da su ta zamantakewa. Eh? Kuma bayan ba da haka, auratayya ta riga ta shigo tsakaninmu da su saboda alaƙa kusa da kusa. Mu sun ba mu, mun ba su, ranka ya daɗe. Amma yanzu sai ya kasance a halin yanzu nan ina son yanzu ina ce ina da wani uba ko uwa, bani da halin sai dai waya. In shiga ma mu gaisa da su ba ta yiwuwa. Eh? Kaga saboda haka muna roƙon gwamnati mu dai ta taimaka mana, mu ba mu ki an buɗe bodan nan ba, ranka ya daɗe, komi hada-hada ta dawo. Dan Najeriya ji daɗi, dan Nijar ji daɗi.